أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon haɗuwa wannan lokaci muka saurari ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan ƙungiya a ƙasar Najeriya, ita ce ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai helkwata a garin Jos, kuma shine shugaban malamai ta jihar Lagos. Wato idan ka gani sai ka ɗauka yaro ne, to shi kuma ba yaron ba ne. In ka gan shi yaro ne ta wajen shekaru, to ka ya fi ƙarfin ka ce masa yaro ne ta wajen ilimi. Saboda haka ko da a shekarun ma ba yaron ba ne, ballantana a wajen ilimi. To Allah ya ƙara rayuwa albarka. Wannan ko ga gashi yaron nan ɗansa ne, gashi nan a gaba, ko da ka gani ka san kamar kara aka zaga, ɗansa ne. To ba shi ne na farko, yana da 'ya wajen 30 da wani abu da kuka gan shi. To, eh? To nawa suka rage? So, ka yi mana inda suka rage da kanka a 30 ɗin. Ni dai na san an yi bayanin wajen 30 ɗin wajen shekara kusan 7 da suka wuce. To Ubangiji Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara taimako. A 'yan uwa musulmi, kamar yadda ake bayani akan maulidi, kamar yadda na faɗa ɗazu, na ce in dai so ne, gashi malam ya zo ya maimaita, in dai so ne duk duniya babu wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Sayyidina Abubakar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da Sayyidina Abubakar dangane da dukiyar da Allah ya bashi da taimakon da ya wa addinin musulunci. Saboda haka idan da a ce maulidi addini ne, da Sayyidina Abubakar ya kashe dukiyarsa wajen yin wannan aiki. Na sallallahu ya ce ma nafa'ani malun malu Abubakar. Ya ce babu wata dukiya da ta amfane ni kamar dukiyar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar da ya ji wannan magana sai ya fashe da kuka, sai ce ya Rasulallahi, ni wannan abu da na samu akwai gurin da na samu ne in ba a wajenka ba? To saboda haka inda a ce maulidi addini da Sayyidina Abubakar ya yi. Sayyidina Umar, Allah ya tabbatar da gaskiyarsa da yadda al'amarin sa yake akan addinin musulunci. Ayoyi da dama a cikin Alkur'ani sun tabbatar da gaskiyar Sayyidina Umar, amma shi ma bai maulidi ba. Usman radiyallahu anhu sirikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ya auri ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, kamar yadda Abubakar yake sirikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aurar Annabi sallallahu alaihi wasallam yarsa. Sai na Umar siriki ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya auren masa da yarsa. To kun ga wayannan kalifofi guda hudun nan da aka ambata, biyu surkan manzon Allah ne, biyu surkan manzon Allah ne. Wato biyu sun aurar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biyu kuma sun aura daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Uthman da Aliyu. To wannan duka gaba ɗaya babu wanda ya yi maulidi ko ya goyi baya maulidi ko wata makala ko kutuba ko wani bayani makamancin maulidi, babu wanda ya yi a cikinsu. Saboda haka idan ka zo daga cikin asharatul mubashirina bil janna, babu kuma wanda ya magana a kai. Idan ka zo ka samu mutanen da sahaban da suka je yaƙin Uhudu da waɗanda suka je yaƙin Badar, duka babu wani wanda ya zamanto ya yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda suka je yaƙin Badar sun samu shaida daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su wayannan mutane duk abin da suka yi har rayuwarsu ta ƙare, Allah ba zai kama su da laifi ba.
To kaga inda addini ne maulidi, da sun yi shi saboda suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu dawo ɓangaren mata, sai da Khadija. Babu wata mata da ta kashe dukiyarta don taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ita. Babu wata mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son ta kamar ta, don bai auri wata mata ba sai bayan da ta mutu. Bayan ta kuma babu matar da yake so a duniya kamar sai da Aisha. Amma ba su taɓa yin tunanin sai maulidi da tunawa da mijinsu ba. Haka nan ga ainihin Halimatu Sa'adiyya, tare na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ga albarkokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo karɓan yaron da za a je a shayar, an yi magana Halimatu Sa'adiyya ita ba ta sami yaron da za ta ɗauka ba, sai aka ce sai dai wannan maraya. Ta ce bari ta ɗauka. Cikin jawabai da ake yi, sun taho raƙumanta yana daga cikin raunanan raƙumin da suka shigo gari don ɗaukan marayu. Amma lokacin da ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai raƙumanta ya fi na kowa kuzari da tafiya. Aka je da irin abubuwan da aka zo wajen kiwo, a ga dabbobinta ga wahalar abinci, amma nata dabbobin sai a dawo da su bulbul da sauransu, da nono da da ba a samu ana samu. Wannan ta sa Halimatu Sa'adiya tana ƙara son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata kasance ta samu wato matsala sai lokacin da aka zo aka bata labari ga wasu mutane sun zo sun kwantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fede sai masa kaza. Sai wani abu ya bata tsoro, ta ce to gara ta mai da shi kar wani abu ya zo ya same shi a wajenta. Amma ba akan ba ta son sa ba, akan tana so ne. Ita ma ba ta yi maulidi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba ta yi maulidi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To idan muka do hatta kafirai waɗanda suke ba musulmi ba, daga ciki akwai Abu Talib. Irin ɗawainiya da ya yi da so da yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba a samu mutumin da ya so manzan Allah kamar sa ba wanda aka yi masa barazana iri daban-daban a waɗanda suke kafin musulunci kamar Abu Talib. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da gudunmuwar da babbansa ya masa, kuma da shi ma ya ambata haka. An yi masa barazana iri daban-daban don ya watsar da soyayyar da ke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce za a kashe shi. Da aka zo aka masa barazana ta ƙarshe, ce kai, da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka saboda soyayyarsa yake, ya ce na tabbatar maka ya kai ɗan ɗan uwana, ka je ka ci gaba da abin da suke dukkan kafaran nan gaba ɗaya, ina tabbatar maka babu wanda ya isa ya zo gare ka ya cutar da kai sai dai ina yi hulo da ƙasa. To amma duk da wannan ƙauna da yake yi, bai taɓa cewa bari ya yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka dukkan waɗanda suka zamanto sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ainihin ‘yan uwa na jini da ‘yan uwa na addini da wanda suka yi renonsa, babu wanda ya taɓa yin wannan. Ko a kuskuren alƙalami ba a taɓa samun wanda ya bayani akan maulidi ba. To amma kamar yadda shi ma Talha ya faɗi, na so lalle kowa ya gane yawan magoya baya ba shi ne yake nuna ingancin abu ba. Yawan magoya baya ba shi ne nuna ingancin abu ba. Ai Allah sai da ya gaya mana, jan kunne ne, ya ce wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ko ba haka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? To wannan khitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam wal muradu li ummatihi. Magana ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ana gaya ma kowa daga cikin al'umma manufar magana, kowa ya sani. Saboda haka in za ka bi magana mutanen duniya, to za su batar da kai akan addinin musulunci. To saboda haka roɗo da rogogiya da rogoguwa da hayaniya ba ta mai da abin da ba addini bai zama addini. Saboda haka muna nan akan yadda al'amari yake. Wallahi tallahi, tsarin yadda al'amari yake, mutum ya je ya karanta littattafan Usman bin Fodiyo akan bayanin bid'a, ya ga yadda abubuwa da aka yi kaca-kaca.
Da 'yan bid'a. To idan ka dubi wa'azin Sheikh Ismail Idris Zakariya, ya yi zafi, ya yi wuta akan abin da ya shafi bid'a. Wallahi duk zafin wa'azin Sheikh Ismail Idris bai kai abin da Sheikh Usman ya rubuta akan wasu akan littattafan bid'a ba. To saboda haka kowane malami misali a wannan lokaci da za ka samu wani ya wa'azi ya ta kumfar baki da ƙarfi, to wallahi tallahi bai kai wa'azin da Sheikh Ismail Idris ya yi akan rushe bid'a da faɗa akan 'yan bid'a ba. Saboda haka wasu mutane suna hayaniya ne, kuma wallahi idan za ka yi rantsuwa dubu ba za ka yi kafara ko ɗaya ba. Duk malamin da yake Najeriya ya koyi wa'azi ne a wajen Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Ai akwai malaman da ina wa'azin da suke yi? Babu. Saboda haka da wa'azi da muƙabala da fito na fito akan a bayyana gaskiya, to duk wani malami da ka ganshi a Najeriya, wallahi ko ya da ko bai da ba, Sheikh Ismail Idris shine malaminsa. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da kansa sai da ya bayani zuwan ƙarshe da muka yi na gaisuwar sallah a gidan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, cikin bayanai da yake yace yana cewa Malam Ismaila Umari shike, ni kuma Bakare nake, ba dan sunana na Abubakar ba. Kina ce ni na wallafa littafin Aqidatu Sahiha. Malam Ismail shi ya ɗauki ga littafi ita ya karanta a masallaci, yace cikin waɗanda suke waɗansu suna tafiya a lokacin ba sa gani saboda zafi da girman abin da Sheikh Ismail ya fantsama a wannan lokaci. Wani yana nan watakila bai san ma ya zai sa wando ba, amma sai ka ga abubuwan yana ganin shi wani al'amari ne. Wani abin mamaki, sahabbai suna bayani suna cewa mu mun karanta imani a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin mu karanta Alqur'ani. Saboda haka da muka karanta Alqur'ani sai ya karfafi imaninmu. Yace amma ko kuma 'yan baya kun karanta Alqur'ani kafin imani, don haka sai zama to imaninku bai zama ingantacce ba. Saboda haka don mutumin da ya zamanto bai karanta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to yana cikin hatsari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, ko kuma Shehu Usman bin Fodiyo ya bayyana mana a cikin littafinsa na Jamul Ikhwan, yana cewa man yuridu ko man arada an yunawwira Allah bi qalbihi, ay an yunawwira Allah qalbahu bi nuril iman, falyaltazim al arba. Wanda yake da buƙatar Allah ya haskaka zuciyarsa da hasken imani, ya lazimci abubuwa guda biyar. To daga cikin guda huɗu, daga cikin abin da ya ambata sai ce akwai karanta tarihin magabata. Karanta tarihin magabata bayan ya ambata imani da Allah da kuma imtisali da ainihin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni ka masaltu da wannan al'amari, sannan kuma da riko da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine na uku. Na huɗu ce ta karanta tarihin magabata. Wannan zai ƙara maka imani a cikin yadda al'amura suke. Saboda haka jama'a, a dubi girman Allah, a riƙe tauhidi, a riƙe aƙida, a riƙe sunna, a watsar da bid'a da son zuciya da shirka. Wallahi idan muka yi haka za mu samu kariya, za mu samu tsaro daga Allah ta yadda ba ma tsammani, kuma arziki zai zo mana ta yadda ba ma tsammani. Amma wayanmu ko hikimarmu ko dabararmu da za ta jawo mana arziki ko wani abu, a'a, ba za ta yi ba. Wanda duk ya saba ma Allah to ya nemi ya zunguro sama da makata. Kun ga wani abu zai yiwu? Saboda haka ina fatan an san makata wani abu ne wanda ake fusgo ɗorawa ko mangwaro ko kuka ko wani abu dai, kara ne mai tsawo da za a lankwashe shi haka, sai a riƙa jawo abin da ake so a jawo daga sama in tsawonka bai kai ba. To kaga wanda ya ce zai yi makata ya zunguro sama, sai ka ce masa mahaukaci ne. To wanda zai tsaya ya ce zai yi faɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala ka ce masa mahaukaci ne, bai isa ba. Allah ya tsare mai kare mu. Lokaci ya tafi, ina gani ya kamata mu tsaya a nan. Ma tsala, Allah ya saka maka da alkhairi.
Tare da abokinka da ka zo da shi, Malam Shu'aibu, wato deputy speaker, former deputy speaker na Bauchi State, Malam Shu'aibu Ismail, Allah ya saka da alkhairi, tare da ɗan agaji Sa'idu daga Abuja, wanda kuke tare duka gabaki ɗaya. Sauran ne ban san ɗayan ba, amma dai ɗaya kuma ɗanmu ne. To Musa bin Jabir daga Jos. Kaga wannan tafiya ce ta alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara rayuwarku albarka da tamu baki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah, malamanmu Allah ya tsare mana mutuncinsu a bayyana ko a ɓoye. Allah Ubangiji ka zama ga isa gare su, ka tsare mana mutuncinsu, ka ƙara musu albarka. Yadda suka yi ɗawainiya da mu a cikin harkar addini, Allah ya saka musu alkhairi. Muna hira da wayannan malama da yake tare muka yi makaranta da su, irin tagomashi da malamanmu suka bada a wayancan lokuta na baya. To wayannan malamai babu abin da ya kamata mu yi musu sai addu'a. Mu kan mun san suwaye su, amma waɗansu jinsu suke yi. Mu mun ji su, mun san su, mu ganau ne, jiyau ne, aikatau ne tsakaninmu da su. Muna musu addu'a, Allah ya ƙara musu albarka. A gabansu muka karatu, su suka karantar da mu karatu. Ba na mantawa, ta rana a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya sa mu karatu, muka zo muna karatu, ya ba mu wata jarabawa. Wallahi har rana ta faɗi sai da muka tora habar makaranta, muna ta ƙoƙari. A wannan lokacin muna ta jin haushi. Allahu akbar! Al-insanu aduwwu ma jahila. Dan adam yana jahilta, yana gaba da abin da bai sani ba. Sai daga baya muka gane lalle al'amarin ashe alkhairi ake ɗora mu. Allah Ubangiji ya sanya albarka, Allah ya ƙara masa alkhairi. Malamin da kuka zo lafiya, dangane da abin da ya kawo ku, Allah sa a yi lafiya, a kammala lafiya, ku koma gida lafiya. Dukkan al'ummar da Allah ba su ikon haɗuwa a wannan lokaci, muna fatan Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa, ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu. Sannan sauran 'yan uwa da ma suke nesa ba sa tare da mu anan, amma suna tare da mu wajen ganin abin da ake gabatar, to Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi, Allah ya ƙara mana albarka. Za mu tsaya anan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.